Ashe dai ashe.
Alhaji, akwai abin da yake shirin faruwa da Salma. Kai gaggawan sanarwa 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umma, yanayin muryar Salma da naji a cikin wayarta, in banda ita ce ba zan iya gane me take cewa ba.
Ɗauko min wayata in kira 'yan sanda.
To, yana cikin ɗaki?
Yana cikin ɗaki. Ke kuma tun yaushe kuka yi waya da ita?
Tun ɗazu ne, ina hanyar zuwa Abuja ma sai na dawo.
Lallai kai, dole sai an ɗauki mataki da gaggawa. Bara mu sanar da 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Dan Allah kar ki mutu a gidan nan. Kar ki mutu a gidan nan. In ki mutu ya zan da kawo ki a gidan nan, Salma? Ya zan da kawo ki a gidan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma. Dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi, Salma. Yanzu kin mutu kenan? Ba ki mutu ba, Salma, dan Allah ki tashi. Kar ki mutu a gidan nan, dan Allah. In ki mutu a gidan nan ba sai ya zan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da wannan gawar? Ya zan yi in ki mutu, ya zan yi da gawar ki, Salma? Dan Allah ki tashi. Dan Allah. Dan Allah ki tashi, Salma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa na ban tsoro, mutuwa na ban tsoro, ba ta barin ko ɗan yaro, ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka, ta kai ka har cikin makabarta, ɗan uwana.
Ayyo Allah na. Salma, dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi. Kar ki mutu dan Allah a gidan nan. Kar ki mutu a gidan nan. Dan Allah. Baki mutu ba wallahi, baki mutu ba. Dan Allah kar ki mutu. Dan Allah.
Ba ta barin ko ɗan yaro, dole ne ta ɗauke ka. Sarki Allah, Allah, ƙyallabi dai na tuba. Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata. Sarki, hai, wata ran ba uba ne bai yanzu gidan Alaji, haka ga mun daina shan lemu. Sarki Allah, Allah.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Wansa.
A sajan, yauwa.
Ranka daɗe sa.
Ka gama ɗaukan statement ɗin nasu?
Gaba ɗaya an ɗauka, ranka daɗe.
Ok, gaba ɗaya.
Eh, duk abin da
Su wannan yarinyar nan da aka kama su sai an yi raping ɗinta.
Eh, shi ma duk an ɗauka.
Yana ciki?
Kuma yana ciki.
Ok, to ka miƙa min su kotu.
To shi kenan.
Su kuma wannan ɗaya ɓangaren yarinyar nan?
Eh.
Abin da nake so a kira iyayen yarinyar?
Eh.
Sai a jawa iyayen kunne akan su jawa ƴaƴan su kunne.
Ba matsala.
Yanzu sai a ba su beli.
Ba matsala.
Bismillah. Sajo, wannan aje a yi haka.
To shi kenan, ranka daɗe.
Aje a yi haka.
Ba matsala, ranka daɗe sa.
Alhaji, lafiya?
Ina fa lafiya.
Me yake faruwa?
Wallahi yarinyar wajena ce ta ce da ni za ta je gidan 'yar uwarta. Daga nan Hausawa zuwa Zoo Road, amma tun safe da ta bar gida babu ita, babu dalilinta.
Ok. Kuma duk kun ɗan tattambaya dai ɓangare dai ɓangare ba ku samu dai wani labari.
Duk inda ya kamata mu tuntuɓa duk an tuntuɓa, amma wallahi babu dalilinta.
Ok. Inda za ta je gidan yata tana da aure ko?
Tana da aure.
Ok.
Zan so in ga mijin nata. Kuma ba ku ji labarin wani azan da ka zuwa ta zuwa Hausawa?
Babu komai wallahi, ba wani accident.
Babu matsala. Insha Allah za ku ba ni hotonta? In ya so akwai yara za mu ɗan ba su abin da za mu ɗan baza kuma mu ɗan binkita mu gani. Amma zan so in ga ita shi mijin ya yi ta ba? Zan so mu zauna da shi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri DPO, ba wai zan koya maka aiki ba ne. Duk kafin wannan ɗin mai gudana me zai hana ku baza abin nan ko mun naku da jami'an tsaro ko ina?
Ai ba zama za mu ba ai. Ba zama za mu ba, yaran za su nima zai.
To shikenan.
Ai gaba ɗaya za mu haɗu mu aiki.
To shikenan.
Aikin ba na iya yara ba ne.
To alhamdulillah.
Insha Allah babu matsala.
To shikenan.
Ina sauraron ka.
To madalla.
Yau.
To madalla.
Babu matsala.
To
daga ina kake zuwa ina?
Daga Hausawa ta ce za ta je Zoo Road.
Okay.
Eh.
Kai gidanka Hausawa Ita ya ƴar uwar
Ni gidana a Hausawa. ita kuma yawa ita kuma tana Zoo Road.
Okay.
Na'am.
Ko ba a jiyo labarin wani azan da ka Hausawa zuwa Zoo ɗin ba ko?
Duk babu.
Okay. Ba matsala. Za mu binkita mu gani insha Allah.
To madalla.
Yawwa.
To Allah ya taimaka.
Ina sauraron ka.
To madalla.
Yawwa.
Tashi lafiya. Tashi lafiya.
Sajan!
Dakta, ya jikin dai?
Sauƙi. Sauƙi sosai.
To, sannu.
Yawwa, sauƙi sosai.
Wani lemu zan sa maka duk da dai na san wanda kake so.
Zaɓin ki ai shine nawa. Ta, my dear, ai samun ki a matsayin mata dace ne. Duk wanda ya same ki a matsayin mata, ai ya more, kamar yadda na more da na same ki matsayin matata.
Na gode da irin wannan yabo.
Ba komai my dear, kin cancanci yabo. Ah, my dear. To yanzu ina ga ai za ki iya komawa. Tunda kin gani ma jikin na ya sama sauƙi, kin ga babu. Za ki iya komawa ni ma sai in abun nan, so ki samu wannan sai ya samu miki mai adaidaita sau, sai ya kai ya mai da ke. Sai a kira shi shata ya shatar naki zuwa inda za ki abu na ko?
Ni fa gaskiya yau ba inda zan je. Na haƙura da fita. Kawai ka faɗa min in akwai abin da kake so in dafa ma.
My dear, ai wannan ma kawai dai ka bani ya wadatar. It's okay. Wannan ya shi. Ne kuma komai na yanzu lafiya lau.
Dakta, ka san na gwada kin ɗakin nan nayi ya buɗe yaƙi?
Ai ko lokacin da na ɗauko miki wa ai da na jawo shi nima na ƙara buɗewa jin abin nan yaƙi buɗewa, ina ga mukullin ne ya hargitse. Kin gane mukullin shi ya hargitse. Amma
Hello? Police. To, eh yana nan.
Ina da
Ga shi wai police ne ya kira ana son magana da kai.
Kuma? Alo? Alo? Eh? To, ba matsala. Ba matsala. Ga mu nan zuwa. Ga mu nan zuwa.
Dakta Hamza mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar.
Dakta, ko dai wani abin ne ya faru da Salma?
Wa ya sani? Wa ya sani? Ni dai na san bata zo gidan nan. Kina kin ga bata zo gidan nan.
To kin san matsalar wayannan 'yan sanda da bincike-binciken su. A garin bincike-binciken su ba su tono wani abu su biyu ku za su iya zuwa gidan nan masu ce za su yi bincike. Ki dai kawai tashi mace, tashi mace.
Dakta, ai ka bari mu canza kaya ko?
Me kayan ki suka yi? Me na suka yi? Ɗakin ma ya ki buɗuwa. Ɗakin ma ba zai buɗu ba. Mu je kawai, mu je haka ba matsala. Mu je haka. Tashi.
Ka shirya ne yanzu?
Eh.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Me kake ta saka a can ne? Naga kana ta abu.
Kin kalli suna ne nake ta nema. Ban gan shi ba.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi. Hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi. Wanda duka ya faɗa dole aje ɗauko shi. Hassada ƙyashi.
Na'am umma. Dan Allah ki shiga duk inda kuke zuwa wurin ƙawayen kunnan. Da Allah ki duba mun ko za ki ga Salma.
Insha Allah.
Tun jiya da safe fa ta bar gida har yanzu.
Insha Allah ki haƙuri. Insha Allah zan duba.
Dakta. Ina ka je ka ɓoye Salma?
Sau nawa zan ta magana nan ne? Sau nawa zan ta wannan magana? Ina na sani.
Dakta! Akwai wani muradi a zuciyarka da ka daɗe kana so ka cimma akan Salma. Oke, shine ka samu dama ka ɓoye ta.
Ka gane ofisa, ni fa baiwa Allah nan rabon da in ganta da idona ko in ji muryarta aƙalla kusan Kwana 9 kenan ko 6 ko 9.
Dakta! Silent. Kana ji na?
Eh.
Oke, kashe ta kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Kaga dan Allah dan Annabi ku daina damuna akan harkar ofis ɗin nan. Kun san ku halin da nake ciki? Haba dan Allah. Ummi, dan Allah dan Annabi. Kasancewar ke ya mace ce ba inda ba za ki iya shiga a unguwan nan ba. Duk inda kika san cewa yarinyar nan tana shiga, ki shiga ki je ki dan yi mana sabe. Dan Allah dan Annabi, dan shigarki zai taimaka mana sosai kuwa.
Insha Allah Abba zan duba.
Yawwa.
Duk na san muna shiga insha Allah.
Yawwa, dan Allah kuma muna nan muna jira da gaggawa ki zo ki sanar da mu duk abin da yake da akwai.
Insha Allah.
To madalla. Allah ya taimaka. Dan Allah ya zita shi ki tafi. A taimaka dan Allah. A taimaka.
Umma. Umma dan Allah ki yi haƙuri Umma. Dan Allah na san ba daɗi, zan bincika insha Allah duk inda take zan nemo ta. Umma ki haƙuri dan Allah Umma ki haƙuri. Zan je zan duba insha Allah.
Yanzu ke ba magana ce ta kuka ba, kawai yanzu addu'a za mu rinƙa yi yanzu. Addu'a shine kawai abin da za mu sa gaba. Insha Allah bi iznillahi ta'ala Allah zai bayyana ta duk inda ta shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma?
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe Da ya ja zai bi shi. Zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi. Wanda duka ya faɗa dole a je ɗauko shi. Hassada kyashi to ku bar mutum mai